Yanzu kamar misali, jin tsoron Allah da imani, sai kwamfuta ta haɗa su suka zama guda, shi sa muka samu tara. To cikin muka samu shidda, shiddan nan sun ishe ka, sun wadatar da kai wurin tarbiyyar ɗanka daga lokacin da, to wani lokaci ne da ɗan nan baka cewa fa ɗan nan sai ya taho duniya za ka yi tarbiyyar shi, ka yi kuskure. Za ka fara tarbiyyar yaron nan tun baka san uwar shi ba. Za ki fara tarbiyyar ɗanki tun baki san uban shi ba. Ya za ki tarbiyyar ɗan nan bai zo ba, baki san uban shi ba, kai baki san uwar shi ba, ya za ki tarbiyyar shi? To abin nan misalan da nake ba ɗalibai na shine, kana son ka yi ɗan sanda, ka yi digiri, sai ka samu first class, aka ce za a ɗauki 'yan sanda, ka cika form, aka kira ka interview, aka ce a yi gudu, sai kai tsutsutsutsutsu, kai na ɗaya. Aka ce a yi tsalle, kai tsutsutsu, ka tsallake. Duk abin aka ce ka yi kaci, ga first class, ga duk abubuwan da ka yi. Sai aka ce to yanzu a to awon tsawo da nauyi. Aka auna nauyin ka yayi daidai, aka auna ɗan tsawon ka, aka sami ka ɗan gajere. Sai ofisa ya ce, "Subhanallah, ga ɗan sanda na ƙwarai, amma tsawo ya cuce shi." Sai aka saboda ka kai haƙuri, ba za a ɗauke ka ɗan sanda ba, tsawon ka bai kai ba. Sai ranka ya ɓaci, ka ce, "To ni ko ɗana sai ya yi ɗan sandan nan." Sai ka bayan kaya wani interview, sai ka tafi NNPC, aka baka aiki, albashi babu iyaka. Kana so kai aure, ka ce ga irin ƙa'idar da kake so, ka samu duk ƙa'idar da kake so, amma ita ma sai ka same ta kusan tsawon ku ɗaya. To ina ɗan sanda a gidanka? Ba ka samu ɗan sanda a gidanka. Me za ka yi? Sai ka nemo wadda ta ɗan ɗara ka tsawo ko kuma doguwa sosai. Aka ce in Allah ya so ana tsammanin a samu average, ka samu ɗan sanda a gidanka. To shi sa lokacin da ka nemi mata, lokacin da ka nemi miji, dole sai kin wannan analysis ɗin, ki fara tunanin ɗan.